Tana faɗin hakan ta nemi waje ta zauna tare da buɗe azkar ɗin da take, ta ci gaba da yin azkar ɗinta. A sanye yana sakin ajiyar zuciya ya nufi bayi ɗin. Kansa ya sakar wa shower, wata kyakkyawar ajiyar zuciya yake saukewa, yana jin zuciyarsa na tafarfasa. Banda juyawa babu abin da yake. A haka ya kammala yana ciki ya ji ana masa knocking. Jikinsa sanye da towel ya buɗe ƙofar bayin. Adams ne tsaye da wata sabuwar jallabiya army colour. Amsa yayi ba tare da ya kalli Adams ɗin ba. Bayan ya sanya ne ya fito cikin nutsuwa yana ɗan motsa fuska. An riga an shimfiɗa masa dadduma, yana zuwa tayar da sallah yayi kafin ya isar da sallah wajen ƙarfe 1:05 na dare. Mami da ke zaune ta miƙe tsaye tare da ɗaukan basket ɗin dinner ta ƙarasa inda yake. Plate ta ɗauka ta haɗa masa bread, sandwich chicken, sai kofi mai zafi. Ajiye masa komai ta yi ta ce, "Eat." Girgiza mata kai yayi yana lumshe idanunsa ya ce, "I can't eat anything, Mami." Kallonsa ta yi kafin ta ce, "You must, ko kofi ne." Idanunsa ya buɗe wanda suka yi ja ya ce, "How can I eat, Mami? Bayan matata unborn ɗina suna cikin tashin hankali." Da mamaki Mami take kallon Abu Malik kafin ta ce, "Ita Hauwa'u ce mai ciki ko me?" Ba tare da wani tunanin komai ba ya ce, "Mami, Allah da cikina a jikinta, na mata ciki fa." Jinjina kai Mami ta yi a ranta ta ce, "Ikon Allah." Sosai kuma ta yi mamakin rashin kunyar Abu Malik, yana nan da halinsa irin na mahaifi, a gaban kowa baya iya ɓoye soyayyar matarsa. To ga ruwa dai ya biyo jini. A hankali ta ce, "Zaki, idan hankali ya ɓace nutsuwa ke samo shi. You only care about your wife, Julde. Amma ka manta da cewa Bola ma tana ƙarƙashin kulawarka ne. Yau kimanin wasu kwanaki masu yawa ba mu san inda take ba. Guduwa ta yi ko kuma sace ta aka yi kamar yadda aka sace ni? No one know. Ka nutsu mu fara barin hospital ɗin nan, kamar yadda baka da lafiya. Haka mai babban ɗaki da Salima sun shiga tsananin tashin hankali. A sanadin haka, ɗan ƙaramin cikin da ke jikin Salima ya zube. Komai zai daidai, everything will be okay." Wayar Adams ce ta yi ƙara, a hankali ya kalle su ya ce, "Excuse me, Sharifuddin ne ƙila, ko wani information ne?" Jinjina kai Mami ta yi, da ƙyar ta samu ya sha kofi ɗin. A wannan daren ya ce zai tafi gida. Mami ta kasa bacci. "Mami, ba zan iya bacci ba ba tare da matata ba." Haɗa fuska ta yi, ganin haka ya sa dole ya kwanta yana ta juyi har subahi. Yana yin sallah, dakta ya zo ɗauke da fayil. Kallon Abu Malik ya yi kafin ya kalli Mami ya ce, "Congratulations, brain ɗin King Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal ya dawo daidai cikin hukuncin Ubangiji." Da wani farin ciki Mami ta ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka." Wasu hawaye ne ya sauko mata. Ƙarfe 7 daidai suka nufi masarauta. Yana zuwa ɓangarensa ya shige tare da rufe kai. Kai tsaye wajen wata ƙaramar loka ya je ya zaro wani haɗaɗɗen box, wani kyakkyawan ring ne ya bayyana. A hankali ya dinga murza ring ɗin sai kawai ya cilla shi a cikin aljihu. Kurramana kai tsaye sasan mai babban ɗaki ta nufa. A nan ta samu Salima tana kwance, da ƙyar take magana. Tana zuwa Hadima Zubaida ta shigo tare da Malik da kuma Khaliluddin. Idanunta sun yi jajir, alamar ta ci kuka ne ta ƙoshi. Kallonta Kurramana ta yi kafin ta ce, "Zubaida, har yanzu ba za ki daina wannan kukan ba ne? Insha Allah Ubangiji zai bayyana mana Hauwa'u cikin aminci da kwanciyar hankali." Murmushi kawai Hadima Zubaida ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta juya. Abu Malik yana gama shiryawa cikin wata haɗaɗɗiyar suit navy blue, ya ɗauki wayarsa yana dannawa. Ɗaya wayar nasa ne ya ƙara kamar ba zai ɗauka ba, sai kuma ya ɗauka. Wata iriyar sassanyen murya ce ta fara magana cikin ɗan ɗaga murya, amma kana jin muryar ka san cewa mamallakinta ya samu cikakken ilimin addini da kuma tarin nutsuwa. Jikinsa ne ya fara rawa, har ya buɗe baki zai ɗaga murya, sai kuma ya ce, "Idan a kaina ne kuka ɗauki matata, kada ku yi mata komai, zan kawo kaina har gabanku. Amma wallahi idan har wani abu ya samu Queen Hauwa'u." Kashe wayar yayi da sauri, ya ɗauki box ɗin da ring ɗin tare da wasu abubuwa, yana dialing wata number. Ya yi waje cikin ba da umarni ya ce, "Ka shirya min private jet yanzun nan, on my way." Yana faɗin haka ya yi waje da sauri.
Queen Romana ce ta ce, "Ina za ka?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Rugar Mahinjo." Da sauri ya waje, cikin sauri ita ma ta juya. Washe gari misalin ƙarfe 11:15 na safe, jet ɗin Abu Malik ya sauka a rugar Mahinjo a wani babban fili na musamman. Kasancewar kuma ba wani babba ba ne jirgin, wani ƙarar saukar jirgi ya ji da mamaki, shi da Sharafuddin da PA ɗinsa suka ɗaga kansu a hankali jirgin yake sauka. Yana gama sauka aka buɗe ƙofa. Mai babban ɗaki ce a farko, sai Queen Romana, Hadima Zubaida, Queen Ayola, Shakiru da Junaid da kuma Otum da Agba Akim. Sosai Sharafuddin ya yi mamakin ganin su. A hankali ya goge zufar da ke yanko masa, duk da irin sanyin garin da kuma tarin ni'imar da ke wajen rugar Mahinjo. Uwa uba ga babban ruwan wanda ya wa garin ƙawanya. Gaba ɗaya family ɗin masarautar ne a wajen. Suna tsaka da kallon juna, wata daddaɗan murya mai cike da haiba ta ce, "Wow, what a beautiful family! Barkanku da zuwa rugar Mahinjo." Da wani irin sauri mai babban ɗaki da Queen Romana suka juya. Tashin hankali, gigita, mamaki, ta'ajjuji ya saukar wa Queen. Cikin wani ɗaga murya ta nuna mutumin tare da faɗin, "King Muhammad Jalal." Wani irin harbawa zuciyar Arɗo ta yi, da wani irin sauri ya sanya hannunsa tare da dafa kansa wanda yake ƙara masa nauyi ainun, wanda yake jin tamkar zai rabe masa gida biyu, ya zare daga gangar jikinsa baki ɗaya. Wani irin zamewa ya yi tare da zama akan wani ƙasan bishiya, yana sauke numfashi cikin rashin fahimta da kuma rashin gane kan kalaman da suke fita daga cikin bakin Queen Romana. Yake binta da idanunsa wanda suka yi ja. Gashi dai bai san wannan sunan ba ko kaɗan, amma kiran sunan ya haifar masa da wani irin tashin hankali, har yana jin wani iri a cikin zuciyarsa. A hankali ya ja idanunsa ya rufe, da sauri kuma ya buɗe saboda wani irin flashback da ke gilmawa ta cikin idanunsa. Ƙwaƙwalwarsa na son tuna masa da wani irin shuɗaɗɗen abu da suka shige daga cikin rayuwarsa. Tsananin gigita da ganin Arɗo da Queen ta yi ya sanya ta wani irin baya, ta tafi luwu za ta faɗi. Da wani irin sauri Abu Malik ya zube a ƙasa, ta faɗa a jikinsa. A sume ba ta ko numfashi. Wani irin tashin hankali Abu Malik ya shiga, abubuwa suka nemi yi masa yawa. Cikin wani irin sabon firgici ya shiga jijjiga Queen Romana a tare da faɗin, "Mami, mami, mami na." Amma ko motsi Queen Romana ba ta yi. Wani damuwa da ƙunci ne suka taru suka samu wajen zama a zuciyar Abu Malik, wanda tsananin damuwar da ya yi masa yawa ne ya sanya numfashinsa fita da sauri, tamkar zai bar gangan jikinsa. Cikin sauri ya shiga faɗin addu'ar yaye damuwa da tafiya da ƙuncin zuciya. Addu'ar da dukkan yadda zuciyar mutum ya kai da ɗaukan zafi da kuma tushewa saboda tsananin damuwa, ita kaɗai ya wadatar da tafin maka da dukkan damuwar da ke maƙale a cikin zuciyarka. A hankali ya dinga sauke ajiyar zuciya yana ƙara girgiza Queen Romana tare da ɗan bubbuga kumatunta. Ganin haka ya sanya Sharafuddin da sauri ya nufi inda yake hangen ruwa kwance. Yana zuwa ya sanya hannunsa a cikin 'yar ƙaramar ƙoramar ya ɗebo ruwan, da sauri ya ƙaraso wajen ya zuba mata a saman fuskarta. Wata sansanyar ajiyar zuciya mai nauyi ta sauke. Hakan ya sa Abu Malik riƙe ta ya shiga faɗin, "Mami, what happened to you?" Girgiza kai kawai Queen Romana take kafin ta zabura da sauri tana ƙara nuna Arɗo da yake zaune cikin wani irin mawuyacin hali, sai dafa kansa yake. Mai babban ɗaki tun kallon farko da ta yi wa Arɗo ta ji wata iriyar mummunar faɗuwar gaba ta riske ta. Duk yadda ta kai da daure abun gagarar ta yayi. Gashi dai babu kamanni, amma tsantsar natsuwa da kuma kyakkyawan lafazinsa ya riga da ya bayyana waye shi. Jiki a matuƙar sanyaye ta zame a wajen tare da kife fuskarta a saman cinyoyinta. Ganin hakan ya sa Hadima Zubaida ƙarasawa wajenta da sauri tana riƙe ta. Tashin hankalin da ta shiga ita ma ba a magana. Tabbas wannan Arɗo ne, amma ya ci a ce Arɗon rigarsu ya fi haka tsufa da kuma manyantaka. Waye wannan ɗin? Arɗo ne ko kuma wane? Ƙwacewa Queen Romana ta yi daga hannun Abu Malik ta nufi wajen Arɗo tana faɗin, "Shi ne wallahi, shi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace kalar rana nake gani ni Romana? Wani irin abu yake shirin bayyana?"
Ubangiji ka sanya abin da nake gani a yanzu ya tabbata a zahiri, da tabbas zan fi kowa farin ciki, zan ji daɗi, Ubangiji ya amshi addu'ana, ya dubi zaki
da bai ɗora masa zama maraya ba.
Gaba da baya, ya subhanallah. Sai kuma numfashinta ya ƙara ɗaukewa, ta ƙara sumewa a wajen. Cikin tashin hankali Arɗo ya miƙe yana jin jiri na kwasarsa, ya wani irin jan numfashi mai kama da shiɗewa.
Cikin wani irin
firgitaccen sabon yanayi ya ce, "What is this place? Ha ha ha."
Ba kai kawai aka ce ka zo
Ka zo a madadin kuɗin fansar matarka ba? Meye ne ka zo mana da wa'innan mutanen? Cikin ɓacin rai da gushewar hankali, Abu Malik ya nufi wajen Arɗo, yana zuwa ya ɗaga hannu ya shaƙe wuyan Arɗo. Idanunsa na fitowa ya ce, "Ina matana? Where is she, eh? Idan ni ne ba gani ba, ba su ita su tafi can Benin, ni kuma gani. Duk abin da kuke so ku yi da ni gani." Ambatar sunan Benin ya sanya Arɗo ya ji zuciyarsa ta ƙara bugawa, wanda ƙarfin sautin bugun ya sanya ya rintsa idanunsa. Ji kake dam! Sautin da zuciyarsa ke badawa kenan. Hannu Abu Malik ya ƙara sanyawa zai shaƙe wuyan Arɗo. Wani kyakkyawan mari ya ji an sauke masa a saman kamilalliyar fuskarsa mai ɗauke da tsantsar tashin hankali. Da wani irin sauri ya saki wuyan Arɗo tare da juyawa domin ya ga mai marin. Kurramana ya gani tsaye, idanunta fal hawaye, bakinsa na rawa ya buɗe zai magana, ta ƙara sauke masa wani irin mari. Ji kake tas! Rintsa idonsa ya yi sosai, ba wai don ya ji zafin marin ba ne, a'a. Tsantsar mamaki da ta'ajjuji ne ya sa ya yi hakan. Idanunsa ya buɗe wanda tuni suka cika da hawaye ya ce, "Mami, matata, what I have done to you? Matana suka ɗauke wacce take tsananin buƙatar kulawa na. Matana mai ɗauke da gudan jini na, mami." Cikin ɗaga murya ta ce, "Abeg shut up and leave from here, kaji?" Wani irin kallon ta yayi lokacin da hawaye yake saukar masa cikin zafi da zuciyarsa yake masa. Na tafi na bar matan nawa a nan a wajen nan? Wannan azzalumin duk muguntan da suka yi mata na baya bai isa ba sai sun kashe ta. Wallahi if anything happened to my wife. Ya jinjina kansa. Kallonsa Arɗo ya yi domin shi ya ma kasa fahimtar wace matar tasa, domin tunda aka kawo yarinyar da idanunsa bai ganta ba. Haka kuma sosai ya mamakin ganin Abu Malik a cikin rugar nasu a karo na biyu. Fuskar Kurramana ta haɗe, hawaye na bin fuskarta ta ce, "Akan matarka za ka ɗaga hannu ka daki mahaifinka? Ka daki mutumin da ya salwantar da rayuwarsa akan rayuwarka? Akan rayuwarka ta inganta? Akan mace za ka manta tsatson da ka fito daga jikinsa?"